أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ina muku fata alheri. Allah nake roƙo ya datar da mu duniya da lahira, ya sa ba za mu yi hasara ba a nan duniya da kuma lahira. Akwai wani al'amari da ya ɗan taso wanda nake so in ja hankalin mutane a kansa, wanda ko Allah zai sa lita'iyaha uzunun wa'iya, ya zamanto cewa wanda zai fahimce ta ne liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Akwai wani bayani da na yi jiya a bidiyo na da ya gabata, yanzu kuma na ce in na samu dama zan yi shi a wato ainihin jiya. To Allah bai ban dama ba sai yau. Na ce bari in ja hankalin mutane kan abin da yake tafiya a ƙasar nan. Fitintunu sun mana yawa. Na farko muna fama da fitintunu na rabuwan kai, al'umma kansu ya rabu da yawa kowane ɓangare. In ka zo cikin addinin mu kanmu a rabe yake, a harkan siyasan mu kanmu a rabe yake, a harkan kasuwancin mu kanmu a rabe yake, a harkan mu'amalar mu da ƴan uwan mu kanmu ba a haɗe yake ba, a rabe yake. To shi yasa muke fuskantar challenges kala-kala da wulaƙanci da wato ainihin cin zarafi kala-kala, wanda dole abin da ya kamata mu yi shine mu riƙa tunanin wane hanya ya kamata mu bi mu gyara wa'innan matsaloli da muke fuskanta a wannan ƙasa, musamman arewacin Najeriya. Wala budda sai mun tashi tsaye ka'in da na'in. A baya muna yawan maganganu kan abin da ya shafi 'yan uwanmu musulmai wanda suke cikin dauji da ƙauyuka wayanda da'awar musulunci bai kai musu ba. Wanda haƙƙin karantar da su yana kanmu ne. Na farko haƙƙin karantar da su yana kan malamai masu karantarwa masu ilimi, sannan haƙƙi na biyu da yake kan na biyu yana kan masu arzikin da za su taimaka da arzikin da za a isar da wannan saƙo. Zan yi maganganu insha Allahu ta'ala da jan hankali. Allah ya sa a fahimce ni kuma Allah ya sa mu ji shawarwari. In Allah ya yarda zan ba da namban waya wanda duk wanda yake da ƙarin bayani da shawarwari zan ba da namban waya ya kira domin mu tattauna mu ji, ko kuma ya turo message ta WhatsApp ko voice message ya mana bayani mu ji wasu shawarwari ne ko wane abubuwa ne ya kamata mu bi domin mu shawo kan wa'innan matsaloli da ke addaban mu a wannan ƙasa. Ko shakka babu a kowane ɓangare mu ne koma baya, a harkan siyasa a ƙasar nan mu ne koma baya, a harkan addinin ma mu ne koma baya. Akwai wani abu da ke faruwa wanda insha Allahu zan sa sauti yanzu sai mu yi alƙalanci, tunda yanzu ba wai live muke yi kai tsaye ba, bidiyo ne wanda za a gama a ɗora, sai mutane su bibiyi namban da za su yi turo message ta WhatsApp insha Allahu, sai mu san wani irin shawarwari ya kamata mu ɗauka, mu zo mu sake fitowa ma jama'a bayani insha Allahu ta'ala, ko da a wajajen karatu ne sai mu ji saƙon yadda zai kai. Yanzu ba zan sa wannan sauti tare da ɗora muku hoton ku gani, sannan mu ji abin da za a faɗa, sannan da Turanci ake bayani sai in fassara zuwa Hausa ga wanda ba sa jin Turanci insha Allahu ta'ala.
Hello, good afternoon, my Muslim brothers and sisters. This device is actually a device that we got from one of these Fulani people in the bush. And they told us that some people came to them that there is no need for them to pray, to perform ablution and do prayers, but they should continue to be listening to what this device is saying. And we realized that it's a special device that they translated Bible to Fulfulde, which is Fulani, For them to just be listening. And as we speak, most of these people in those villages now, they've stopped praying. All they do is to listen to this device. And the way they did in this device is like you can see that it has a solar power, like a filament for solar power, which can be recharged when they just put it in the sun. And you can see what is written there, Fulfulde Nigerian Custom Combo, which means it's specifically meant for Fulani people. So please, I think we need to wake up as Muslims. If they can do this, and if they can go to this length to do this, then you should know that they really are prepared. So there is need for us as Muslims to intensify our da'wah. We don't just have to just sit down and continue to just feel that Allah is there with us. We also need to wake up. Assalamu alaikum. Hello, good.
Jama'a, abin da yake faɗi, na san wanda suke jin Turanci sun fahimta, wanda ba sa jin Turanci, abin da yake faɗi yake cewa sun samu saƙo cewa wasu mutane sun shiga ƙauyukan Fulani suna ce masu babu buƙatan su sake yin sallah. Kawai abin da yake iya kansu shine, abin da yake wajaba a kansu kawai shine su riƙa sauraron bayanai na Bible, wanda Bible ɗin an yi translating nashi from English to Fulfulde language. Ma'ana an yi translation nashi daga Turanci zuwa yaren Fulani. Sannan wannan abin da kuke gani a waya, gashi nan za ku ga wata na'ura ce wanda suka yi amfani da ita wajen translating ɗin Bible da bayanai da Fulanci domin su riƙa sauraron bayanan da Fulanci, domin su riƙe addinin Kirista. Kuma wannan na'urar ana cajin ta ne da rana, hasken rana haka. Ma'ana da rana za su sa shi ya haske, shine ma'ana kamar sola ne wanda a jiki an rubuta, ga abin da aka rubuta a jiki.
For them to just
An rubuta Fulfulde Nigeria Custom menene kombi ne na kaman gashi nan dai, wanda yake nuna bayani game da sola ɗin ne, wanda Fulani za su riƙa sauraron Bible da wato ainihin Turanci da yarensu domin su karɓi addinin Kirista. An wayi gari yanzu mafi yawancin mutanen ƙauyen yanzu ba sa sallah, sun koma sauraron irin wa'innan bayanan. Na farko, ƙalubale na farko da muke so mu fahimta, insha Allah duk wayannan bayanan za mu haɗa su a cikin bayananmu na karatu zuwa ranar Juma'a insha Allahu ta'ala. Idan lokaci ya ƙure kuma za mu gabatar da shi a karatunmu na Usulul Salasa zuwa ranar Asabar. Amma muna so mu ji ra'ayoyin jama'a dangane da wa'innan kafin ranar ta zagayo jibi kenan, mu ji irin wa'innan. Wasu shawarwari za ku ba mu, sannan wani gudunmawa za ku ba mu na iliminku da fahimtanku dangane da irin wa'innan abubuwa, sannan mu faɗa ma duniya abin da ya kamata mu faɗa musu. Yanzu idan ka duba, idan Kiristoci za su iya wato ainihin producting ɗin wannan na'urar domin su isar da da'awa, mu me muka yi producting? Me muka yi wannan creating muka yi shi domin addinin Musulunci ya ci gaba? Me muka yi? Idan muka lura, Ɗan Fodiyo, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, jihadin da ya yi, albarkacin jihadin Ɗan Fodiyo ne ya sa duk mafi yawancin arewacin Najeriya muka zama musulmai. Ɗan Fodiyo ya yi jihadi sai da ya kai Ibadan, a Ibadan iya nan Allah ya karɓi ransa. Wanda da Allah ya tsawaita ran Ɗan Fodiyo har ya kai ga kudancin Najeriya, duk kudancin Najeriya yau an waye gari duk musulmai ne. To aikin me muka yi daga iya inda Ɗan Fodiyo ya tsaya mu mu isar da addinin zuwa ga kudanci? Sai muka tsaya muka ringa muna faɗa da junan, muna ma junan mu hassada. Yanzu ɗan wannan bayanin za a gani wani abin mamaki, za ga ɗan wannan bayanin da ake wani zai zage ka. Yanzu misali da za a wasu malamai ko mu misali ce za mu miƙe mai wannan harka ta da'awa na shiga ƙauyuka da sauransu. Da za mu ce za mu yi yanzu, abin wanda za su fara zargin mu da zage-zage da cin mutuncin mu ƴan uwanmu ne musulmai. Daga nan za ka ga an fara maganar ci da addini. Ai kaza kaza kaza. Malamai sun zama masu ci da addini. Da za mu je, da za mu nemi taimako ba za a taimaka ba. Da za a gama a ofishin wani ɗan siyasa mun je neman taimako, sai a ce malamai sun zama malaman gwamnati. A haka fa aka ruguza addinin, aka hana shi ci gaba.
To saboda haka jama'a, kun ji wannan bayanin, sannan na san kun ga na'urar a cikin waya. To ina so dan yin son Allah, dan Allah zan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna so mu ji ra'ayoyinku da shawarwari da irin tunani da za ku yi da shawarwari da za ku ba mu dangane da irin wa'innan abubuwan. Zan ba da namban waya to wanda za ku same mu ta WhatsApp insha Allahu ta'ala kai tsaye, shine 090 31 61 69 24 24. Kai tsaye insha Allah za ku same mu ta WhatsApp 090 31 69 24 24, 09031692424. Ku tuntuɓe mu, ku ba mu shawarwari. Idan ba ka da damar tuntuɓar mu, wataƙila ko kana ƙasan waje, kai comment da bayanai wanda za mu ƙaru da su, wanda za mu san me ya kamata mu jawo hankalin 'yan uwanmu malamai da kuma masu arzikinmu, me ya kamata mu yi. Wannan shine bayanin da ya kunsa na kuso da shi yau. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya datar da mu, Allah ya mana tawfiki.